A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu, domin bincike da nazari akan abin da ya shafi magunguna na gargajiya da kuma magunguna wanda suka fito daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suka tato su suka faɗe su a littattafai. Mu kuma muke dubawa mu ɗan yi nazari, mu karanto, mu gaya muku. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Duba da yanayin yadda ake tambaya, mukan duba tambayoyi kamar yadda na sha magana, sai mu haɗa taimako sai mu ba da. A 'yan kwanakin nan ban san abin da ya faru ba, ko saboda sanyin da ake yi ne na damuna, ko wani abu ne ya faru, za ka ji ana ta min tambaya akan abin da ya shafi ciwon haƙori, haƙori mai kogo, haƙori mai kuɗa, haƙori mai zuba jini. So ga magani nan a gidajenku. Kullum muna irin waɗannan maganganu. Magunguna ne ga sunan mun basu a gida, sai mu tafi muna ta faman abubuwa. Wallahi na taɓa ba da maganin, to amma na ba da shi a salo da dama. To tun da na ga dai alhamdulillahi mutane suna bibiya kuma ana amfani, zan ci gaba da maimaita shi da kuma faɗin amfanin shi da kuma magungunan da yake yi a jikin ɗan adam. Zai wahala mu dai a Katsina inda na huwa yau, ka je gida ɗaya biyu baka ga wannan icen a cikin gidan ba. Ko dai ba icen, to akwai garin shi ko akwai sassaƙen shi. To haka ma Kano, irin su Jiga wannan. Amma sai a tafi a ta kashe kuɗi, a tafi a ta neman magani, ga magani kusa da kai. Ga wanda yake fama da shi wannan ciwon haƙori mai kogo, in ciwon haƙorinka mai kogo ne, to saurare ni, ki saurare ni, ga yadda za ki haɗa. Garin ararraɓi, la ilaha illallah. Dan wani zai ce ararrabin kuma ga yanan ko ina, i shi dai garin ararraɓi, hannu, wasu ce ararraɓi, wasu ce hannu, duk sunan shi ne, ba abu biyu ba ne. A samu dakakken garin ararraɓi. Idan haƙorinka ya yi kogo, ka samu ɗan kaɗan ko kaɗan danƙowa ka da ɗan yatsanka ka zuba, ka ƙara danƙowa ka zuba. Ba za ka yi shi ka aje ba, don kar ki kira ni ko ka kira ni ka ce to za a yi da yawa a ajiye ne. Ka san wasu tambayar in suka yi wata kawai su dai kira su ji an karɓa. Amma akwai abubuwan da baya buƙatar sai ka kira. Yanda muke tsaya mu muku bayani, ba wai laifi ba ne don kun kira. Idan ka danƙo haka da ɗan yatsanka ka zuba, sai ka ƙara danƙowa haka sai ka zuba, to wannan ya isa, ƙila ma ya yi yawa. To idan ka zuba shi, sai ka samu 'yar jakkanwa, in gari ce ita ma haka za ka ɗan ɗebo ta kaɗan, kamar za ka ƙara gishiri a miya ko za ka ƙara gishiri a abinci. Kun san kaɗan ake ɗebowa. Sai a ɗebo, sai a haɗa da wannan garin ararraɓin, sai a yamutsa. Idan kuma ba gari ba ce, sai ka ɗan ɓallo 'yar kaɗan, sai a murje ta a cikin wannan garin ararraɓin. Idan mai kogo ne, yauwa, duk zan faɗa muku da mai kogo da mai kuɗa da mai zafi, duk zan faɗi yadda za a amfani da shi. Sai a kwaɓa. Bayan ka gama cin abinci ka wanke bakinka, sai a ɗebo wannan kwaɓaɓɓen garin ararraɓi da jakanwa, sai ka liƙa shi a ciki, za ka ɗan ji zafi. To ka daure, wannan zafin shine zai tafiyar maka da wannan ciwon haƙorin in Allah yarda. In ka manna shi Sai ka rufe bakinka. Za ka bar shi a cikin bakinka, suka ce aƙalla za ka bar shi ya minti 30 ko 25 baka cire ba. Duk wani raɗaɗi da wani zafi in ma ya yi, akwai kuma wanda bai masa ma zafin. To za ka je ka sa ruwan ɗumi sai ka wanke. Sai kuma gobe sai ka ƙara kwaɓawa ko ki ƙara kwaɓawa sai ki yi. Haka za ka ci gaba da yi. Suka ce in sha Allahu duk inda kai mako 2, shine kwana 14, sati 2. In Allah ya yarda wannan ciwon haƙori mai kogo idan ya yi raurawa, ya kakkarye ko kuma yana ta rawa, ko dai ya fita ko kuma wannan ramin, in sha Allahu za ka ga tuwon cikin dadashinka yana tohowa in Allah ya yarda. Ga mai kogo kenan. Ga wanda kuma ciwon haƙorin ne jini yake fita, idan ya yi brush kawai nan ɗin shi tsakankanin haƙorin shi nan kawai sai jini ya riƙa fita. Ko kuma ka ga mutum yana sakaci, yana sa tsinci, yana dannawa, yana jin wani ɗan daɗi daɗi ɗan zafi zafi. Amosanin baki kenan, haƙori za ka ga yana fitar da jini. Ko ba brush ya sa ba, ko da za ka sa hannu ka diddirza sai ka ga jini yana zuba. To shi kuma wannan garin ararraɓin shi za ka barbaɗa a cikin makilin ɗinka. In kana yin makilin, kana da makilin anyone, sai ka barbaɗa. In ka tashi da safe sai ka gugurje bakinka da shi. In ba ka son makilin ɗin, shi kawai garin ararraɓin ka zuba a brush ɗinka ko ka dangwala a hannu ka riƙa brush da safe kana tashi, shine abin da za ka wanke bakinka da shi. In Allah ya yarda duk wannan amosanin da yake jini zai daina. Sai na gaba, ciwon haƙori mai kuɗa, ba rawa yake ba, ba jini yake ba, amma ciwo in ka dindiƙa ba kuɗa. Shi kuma suka ce ka ɗibi ƙaramin cokali, teaspoon na garin ararraɓi ka ɗan zuba shi a cikin ruwa ya jiƙa, ya yi minti 15 bayan ka ci abinci ka sha. Gobe ma ka yi haka. Suka ce kai wata ɗaya kana yin wannan. In sha Allahu Rabbi sai ka nemi ciwon haƙorin nan kaf ka rasa. Waɗannan su ne matakai guda uku. Ko da daji ne, kansa kenan, ko da daji ne ya sauko maka a haƙora ko ya sauko miki a haƙora, to ki riƙa jiƙa garin ararraɓi hannu, ƙaramin cokali a kofi, ya minti 15 a jiki bayan ka ci abinci ko bayan kin ci abinci, a tace a sha kullum da safe. Da daddare in an ci abincin dare kafin a kwanta a jiƙa garin ararraɓi ƙaramin cokali a sha. Suka ce ko daji ne a jikinka ko daji ne a jikinki wanda ya saukan maka da warin haƙori ko jinin haƙori, in Allah ya yarda za ka rabu da shi. Saura da me ya rage gare ku. Allah ya ba ku ikon gwada. In kuma kun gwada kuka ga yayi, to ka sanar ma da al'umma annabi su ma su gwada. Wannan shine ribar kallon ka da ka sa data ka tsaya ka saurare mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.